A wani ƙauye cikin Sahara da ake kiran ƙauyen Aini Mari, a nan aka yi wata haihuwa wacce kusan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana wani bawa daga cikin bayinsa wanda ya ba shi ƙabuli da ɗaukaka da shuhura wanda kusan za a ce ba a taɓa ganin irinta ba. Daga kansa aka fara ganin irin wannan shuhurar da irin wannan ƙabulin da irin wannan ɗaukaka. Wannan bawan Allah shine Shehu Ahmad Tijani. An haife shi tsakanin mahaifa guda biyu, babansa sunansa Muhammad, mahaifiyarsa sunanta Aisha, kuma tsatso ne, jika ne daga cikin jikokin Sayyidina Muhammadu Nafsu Zakiya, ɗan Abdullahi Kamil, ɗan Hassan al-Musanna, ɗan Hassan al-Sibdi, ɗan Sayyidina Ali da Fatima diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ta waɗannan iyaye masu girma masu ɗaukaka a wannan ƙauye na Saharan Magarib wanda yanzu ake kiran ƙasar Algeria. A nan aka haifi wannan abin haihuwa, ya taso cikin tarbiyyar iyaye malamai, malamai sharifai maɗaukaka. Wato kamar yadda mai Munifin Maridi yake cewa ambatahullahu nabatan hasana fi argadil aishi wa anwaris sana. Domin bayan malinta, bayan sharifta, kuma Allah ya yi musu wata baiwa wacce ba kasafi ake samunta a gidan malamai da gidan sharifai ba, sai tsalle-tsalle, shine yalwa ta kuɗi. Shi mahaifansa masu kuɗi ne, ya taso a gidan kuɗi, shi yasa ya ce fi argadil aishi wa anwar, domin kakansa Al-Mukhtar, baban babansa Muhammad, shine wanda yake mashahurin mutum ne mai kuɗi da dabbobi da noma da kiwo da abubuwa da yawa, wanda wannan ta sa Shehu Tijjani ya samu gado mai yawa daga cikin wannan, shi sa ya taso a cikin yalwa fi argadil aishi. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a gurguje za mu yi tarihin saboda akwai abubuwa da yawa da za mu faɗa. Kamar yadda na ce, an haife shi a wannan shekara ta 1150 daidai hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin mahaifansa guda biyu, a shekara 7 ya haddace Alƙur'ani da ruwayar Warshu. Bayan ya haddace Alƙur'ani, sannan ya shiga da ilimai, ya karanta duk littafannin da muke karantawa tun daga irin su Ahalari, su Risala, su Muktasar. Ya shiga karatun hadisi, ya karanta Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da sauran sittu sahayin ɗin nan da ilimin tauhidi. Dama kuma ya zama na ba maliki ne, yana bin mazhabar Imam Maliku, kuma yana bin aqidar Imam al-Ash'ari. To kafin wani lokaci, a lokacin da ya kai ɗan shekara 15, mahaifansa sun masa aure. Yana ɗan shekara 15, saboda wadata, irin abin da mu ma a Hausa muke cewa auren gata. Yana ɗan shekara 15 mahaifansa suka yi masa aure. Yana ɗan shekara 16 mahaifansa suka rasu. Da mahaifinsa da mahaifiyarsa rana ɗaya suka rasu. Ɗaya ya rasu da safe, ɗaya ya rasu da yamma, a rana ɗaya suka rasu. Saboda haka a lokacin da ya kai yana ɗan shekara wato 16 kenan, wanda a wannan shekara saboda wata annoba ce irin wacce ake ɗin nan, Allah ya kiyaye mu, ta shigo garin nasu, hatta malamin sa ma da ya hadda Alƙur'ani a hannunsa shi ma a wannan shekarar ya rasu. Duk yana ɗan shekara 16 duk wannan abu ya faru. To daga nan, ganin cewa yanzu mahaifansa ba sa nan, kuma babban malamin da yake karatu a wajensa shi ma ya rasu, to sai ga babu abin da yake da sha'awa irin ya kutsa neman ilimi. Kuma shi neman ilimi dole ne sai ka zagaye duniya, duk inda ka zo wani malami ka je wajen shi. To haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ga cewa to wannan yawace yawace a cikin Sahara Shi inda ya sa gabansa ɗin nan, kamar yadda yake faɗa a cikin tarihinsa, yana cewa ma shara'atu fi shay'in illa atamamtu. Yace ni ban taɓa fara abu ba na dawo baya ban ƙarasa shi ba, duk abin da na fara sai na ƙarasa shi. Yace yana daga abin da Allah ya min ni'ima da shi kenan, mabtada'tu shay'an, ban taɓa fara wani abu ba illa atamamtuhu, sai na gama abu. To tun da ya tsinkaye kan karatu, sai ya ga to bai da wani zama sai karatun. Wannan ta sa ya ga cewa yin haka kuma tare da mace yana da wahala, in ma ta wahalshe shi ko ya wahal da ita, saboda in ya tafi bai san da zai dawo ba. In ya batta, ya batta cikin tagumi da wahala. In ya tafi da ita, ta zama masa da baibayi a cikin inda za shi. Saboda haka sai ya ga abin da za a ya sauwaƙe mata don ya shagala da kansa kawai shi kaɗai. To haka kuma aka yi, ya kutsa tun yana ɗan shekara 16 ɗin nan, bayan ya harshe Alƙur'ani tun shekara 7, yana shekara 16 ɗin nan kuma sai ya shagala da ilimai, ya dinga karatu har sai da ya zama na kusan a iya ba garinsu kawai ba, a sasannin garinsu ma gabaki ɗaya bai da malami. Yana ɗan shekara 21, duk wani abu da za a buɗa a karanta a gaban malami, in dai littafi ne tsakanin fiqhu da hadisi da tafsiri, ya gama wani. To sai ga kuma har yanzu akwai ɗaya ɓangaren da bai cika shi ba. Saboda haka sai ya kama neman kuma kutsawa a cikin harkar ilimin tasawufu, ilimin tsarkake zuciya, wanda shi wannan ilimi ba a littafi kawai ake karanta shi ba, ana koyar da shi ne ta mu'amala, ta zama da ma'abota abin. Idan baka zauna da ma'abota abun ba, za ka san abun ba. To haka duk inda ya ji wani bawan Allah sai ya bi shi, duk inda ya ji wani bawan Allah sai ya je wajen shi, har sai ta kai ya kai a ɗan shekara wato 35 zuwa 36, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da kusan wato shekara 1180 da wani abu. To a wannan sai ya ga ba abin da ya dace da shi sai tafiya aikin haji. Ya tafi aikin haji. A cikin tafiyar nan tashi tun daga garinsu, to ba tafiya ba ce irin ta yanzu yanda kawai da ka tashi ba inda zaka dira sai Maka. A su tafiya ce ake duk garin da ka je sai ka zauna a garin, malamin garin kun yi mu'amala da shi, ka yi karatu a wajen shi, ka karɓi asararu a wajensa, kuma ya ma izini ka wuce. Saboda haka tafiya ce da ake yin ta sai ta kai shekara 2 zuwa shekara 1 ana yi. To haka da Shehu Tijjani ya biyo ta Misira, ya zauna a Misira, har buɗe makaranta ya yi a Misira. Bayan ya biyo ta Tunis kuma, sannan ya wuce Makka, ya je Makka ya zauna, ya yi aikin haji, kuma ya dawo Madina ya zauna nan, ya gamu da bayan Allah a nan, kuma ya sake dawowa da Misira, ya sake zama ya karanta a Misira da sauransu, har ta kai Shehu Tijjani ya kai ɗan shekara wato 50. Bayan da ya shekara 50, to shine kuma sai ya baro garinsu ya dawo wani gari da ake kira Abu Samgun. Yana ɗan zaune a nan Abu Samgun, kuma almajirai sun fara yawa, mutane suna ta ɓarko masa ta ko'ina saboda karantarwa. Daga nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya sake komawa gida can Ain Madi. To sai aka dace ko aka yi rashin sa'a, a daidai wannan lokacin Turawa ta masu mulkin mallaka ta ƙarƙashin wato Turkawa sun mamaye garinsu, sun mulki garinsu, kuma an kawo tsare-tsare wanda Shehu Tijjani yake ganin wannan ba su dace da addini ba, kuma ba zai kamata ya shiru a kai ba. To wannan ta sa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya fara wato yin maganganu akan cewa wannan tsarin da zai kawo canji akan shari'ar addinin Musulunci kafirci. To ya dinga wato muƙabala da sarakunan Turkawa da suke mulkin garinsu akan cewa abin da suke ya saba da addinin Musulunci. Wannan ta sa tilas Shehu Tijjani ya sake yi hijira, ya baro garinsu Aini Mazin, ya baro ma Algeria ga baki ɗaya, ya dawo Fas. Wanda kafin ya dawo Fas ɗin nan sai ya sake biyawa ta Abu Samgun, ya sake zama a nan tsawon shekaru, wanda a nan ne zamansa na Abu Samgun, a nan ne Allah ya masa fatahi na haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Da suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Manzala ya mai maganganu da yawa, amma yana daga cikin maganganun abubuwa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa Shehu Tijjani cewa shi jikansa ne, saboda Shehu Tijjani ya samu a rubuce a wajen iyayensa ga salsalarsu tun daga kansa har ya zuwa na Fadima. Amma saboda tsoron za a iya samun kuskure ko ba haka ba ne, Shehu Tijjani baya yadda a dangana shi zuwa shariftaka a tsawon rayuwar nan da ya ta shekara 50, tare da yana ji ana gaya wa iyayensa da 'yan uwansa da komai, amma shi baya yadda saboda tsoron maganar da manzo Allah yake cewa duk wanda ya dangana ga baban wani ba baban shi ba, to ya nemi inda zai zauna a wuta. To yasa Shehu Tijjani ya taka tsantsan akan haka. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a lokacin da ya gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya tabbatar masa da wannan magana cewa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, kai ɗaɗa. Kuma ganin da Shehu Tijjani masa ba wai a mafarki ba ne, a'a, gani ne ƙuru-ƙuru da idanu. Shehu Tijjani ya gan shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da wannan, har ya gaya masa ma salsala cewa ga ta nasabar taka ma, ga daga inda take, ga kuma inda ta dosa. Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya laƙana wa Shehu Tijjani wannan askaran. Shehu Tijjani ya ce masa daga yanzu kuma abu na biyu, domin Shehu Tijjani a lokacin da ya taso himmarsa ta sa a lokaci ɗaya yana ɗariƙa kala wajen 10, kuma kowace ɗariƙa yana wuridinta. Duk ɗariƙar da ya ji faralarta sai ya kama, duk ɗariƙar da ya ji faralarta sai ya kama. To yana daga cikin abubuwan da ya riƙe yake yi shine Salatul Fatihi, domin garin Fas da Magarib gabaki ɗaya gari ne na ilimi, gari ne na waliyai. To Shehu Tijjani ya zo ya samu Salatul Fati tana shuhura a lokacin. An fa ana yin Salatul Fati a duniyar musulmi kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 200. Ba wai shi ya kawo ta ba, ya same ta ana yi a duniya da shekara 200, an shekara 200 ana Salatul Fati kafin zuwan Shehu Tijjani. Da ya zo ya ji falalarta, saboda kwaɗayi da shauƙi sai ya kama yinta, ya dinga yi duk azkaran da zai to da Salatul Fati yake haɗa, saboda samun kwaɗayin samun ladan da ya ji in an yi Salatul Fati ana samu. To a tafiyarsa aikin haji da ya biyo ta Misira, Misira nan ma gari ne na bayan Allah na waliyai, nan ma kuma sai ya ji wani salati da aka faɗi faralar salatin, sai Shehu Tijjani sai ya ji a'a, yi wannan ai ya fi Salatul Fati ma. Sai Shehu Tijjani sai ya aje Salatul Fati sai ya kama yin wancan, dan dai himma dai a yi gaba dai a yi gaba. Da yawa bayan Allah in ya je wajen su sun zauna, akwai wanda ya gaya masa ya ce wai kai ina za ka ne? Saboda ya gan shi da ƙananan shekaru amma himmarsa irin ta dattijai ce. Sai ce ina za ka ne? Sai ce ina son Allah ya bani wani matsayi na wilaya babba. Sai ce to inda kake zato ka wuce na. Ya ce ai inda kake zato ka wuce na. Ya ce amma ina ma addu'a Allahu ya kuzbe duka, Allah ya riko da hannunka, Allah ya yassare ma duk abin da kake nema. To shine da ya ji wannan salatin sai ya aje Salatul Fati sai ya kama yin shi. To a wannan haɗuwa da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce aje wannan salatin ka koma Salatul Fati, Salatul Fati ya fi wannan. Abu na biyu kenan. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa izini a cikin wannan ɗariƙa da muke yanzu. Amma a sannan abin da aka yi masa izini istighfari da Salatul Fati da salati ga Annabi kawai, banda la ilaha illallah. Saboda mai ƙa'idar tafiya, duk mutum da ya shirya zai yi tafiya, to abin da ya fi kamata ya yi na farko ya shirya kansa. Shine mai wanda zai je wajen Allah, to abin da ya kamata ya fara yi wanke kansa daga zunubai shine istighfari. Idan kai istighfari, kai istighfari, kai wanka, to abin da zaka fara yi neman kamun kafa da manzala, dan inda zaka shine wato sarki a wajen. Idan ka nufi ƙofar nan manzala bai san ka ba, to koro ka za a yi.
To shine sai ka kama salati. To idan ga istighfari ga salati kana yi, to idan wannan ya runa a jikinka, to babu abin da ya ma saura sai a ce shigo. To sai ka shigo ne kuma sai ka kama hailala, la ilaha illallah, domin ka samu saduwa da Ubangijinka. To shi yasa aka fara yin istighfari da salati. Sai da Shehu Tijjani ya cika shekara 50 daidai, ya zama na hijira ta cika shekara 1200, to sannan sai aka manzala ya cika masa da hailala, ake yin ta daga randa aka fara yin Tijjaniya, wazifa da lazimi irin wanda muke yi ɗin nan zuwa yau, yau shekara 245. Tarihin Tijjaniya kenan, shekara 245, domin sai da hijira ta shiga shekara 1200 aka cikawa Shehu Tijjani da la ilaha illallah, sannan ake yin ta bisa usulubin da kuka ga ana yi a yanzu. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya baro Abu Samgun ya dawo cikin garin Fas, saboda nan ne birnin ilimi, nan ne birnin wato waliyai, nan ne matattarar kowa da kowa. Shehu Tijjani ya dawo nan Fas, a nan ya zauna, a nan ya kafa zawiyarsa, a nan ya ƙarasa rayuwarsa har ya zuwa hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1230 daidai. Ma'ana Shehu Tijjani na ɗan shekara 80 a duniya ya bar duniya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine a taƙaice tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Idan mun koma kuma cikin tarihin cewa mai Shehu Tijjani ya zo da duniya, wani amfanuwa duniya ta yi da shi, kamar yadda na faɗa cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu Allah ya ba shi wata irin muhiba ta ilimi da fahimtar ilimi wanda ba a fiye ganin malami irinsa ba. A ce yaro ɗan ƙarami bai kai shekara 20 ba, amma dattijan malamai ma suna cire mahula. Kamar yadda na sha faɗa cewa wayan an ce malami, ya ake gane malami ne? Ya ake gane malami? Suka ce ana gane malami ta hanya uku. Hanya ta farko, ana gane malami ta almajirinsa. Idan kamar yadda suke cewa in baka san gari ba saurari daka, idan baka san Shehu Tijjani ba, aka ce an taɓa yin wani malami, to a garinku idan da akwai almajirinsa, bincika ga jahili ne ko malami. Suwaye ake danganawa da ilimi? Za a ga almajiransa ne. Idan mun ɗauka tun zamaninsa, a gabansa akwai manyan malaman da duniya ta yi musu shuhura. Dama dai garinsu kamar a ce Kano ne, garinsu gari ne na ilimi, musamman nan inda ya zauna Fas ɗin gari ne na ilimi da duk wata rigima har gobe in dai magana ce ta ilimi na addinin Musulunci, to ba a baya suke ba. Domin mu nan ƙasar da duk abin da ya shafi kusa da mu ma har zuwa cikin Nijar, addinin mu da su muka dogara, domin mazhabar Imam Maliku da muke su suka kawo mana ita, aqidar Ash'ari da muke su suka kawo mana ita, littattafan hadisi su suka kawo mana, Alƙur'ani ƙira'ar Warshu su suka kawo mana. Har yanzu wannan rubutun da alƙur'anan mu suke da shi, in banda wannan da ake rabawa kyauta ɗin nan, duk wanda ake sayarwa dai ba kyauta ake raba shi ba. To za ka ga rubutun magariba ne. Ai shi wannan saboda ana son ya shiga ne da ƙarfin tsaye sai ake raba shi kyauta. Rubutun za ka ga na magariba ne. Wannan rubutun da muke rubutun magariba ne. Ma'ana an ce magariba, mutanen Magarib. Hatta a shafan nan daga can aka rubuto mana aka kawo mana. Su ɗan Ashir daga can, su ɗan Rushidi daga can aka rubuto aka kawo mana. Risala nan da muke karantawa tasu ce, su suka rubuta suka kawo mana. Komai da ka sani daga wajensu muka samu. Saboda haka in ana magana ilimi su ba baki ba. To a gabansa akwai irin Sayyidi Ali Harazimi, babban almajirinsa ne, ko da dai shi Sayyidi Ali Harazimi ya rasu tun kafin Shehu Tijjani.
Shine ya rasu a ya je aikin haji, aka binne shi a Badar tare da ashabu Badarin, yana can har yanzu tare da su. To babban almajirin shi ne, shine wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani, shi Ali al-Harazimi. Akwai Sayyidi Muhammadul Mushiri, shine wanda ya rubuta littafin Jami'u, wanda har yanzu ana nan ana kana karansa. Ma'ana dan ka san malamai ne, ba wai shi ta littafan shi ba tukun ko shi mai rubuta, abinda almajiransa suka rubuta. Akwai Sayyidi Muhammadul Gali. Shi Sayyidi Muhammadul Gali ɗin nan, kamar nake cewa in baka san malami ba to tambayi almajiransa. To shi Sayyidi Muhammadul Gali almajirin Shehu Tijjani ne, shi kuma shine malamin Sayyidi Muhammadu Sukairaj. Shi ko Sayyidi Muhammadu Sukairaj shine Suyudin Afirka gabaki ɗaya. Babu wani fanni na ilimi da bai rubutu a kai ba. Shine malamin Shehu Umar Futi. Shehu Umar Futi. To dukkansu daga Sayyidi Muhammadu Gali, shi kuma Sayyidi Muhammadu Gali almajirin Shehu Tijjani. Akwai Sayyidi Muhammadu bin Arabi Ad-Damrawi, shi ma almajirin Shehu Tijjani ne. Akwai Sayyidi Ali Tamasi, wanda shi ne ya halifanci Shehu Tijjani bayan rasuwar Shehu Tijjani. Wa'annan kan malamai ɗin su ne suke kewaye da shi a wannan lokaci, wa'anda su suka haifar da waɗanda muke gani a yanzu. Domin misali, Sayyidi Shehu Tijjani shi ya karanta da Sayyidi Muhammadu Gali. Sayyidi Muhammadu Gali a cikin almajiransa, banda Shehu Sukairaju, Sayyidi Ibn Alhajj Alawi shine malaminsa. Shi kuma Ibn Alhajj Alawi ɗin nan shine malamin Shehu Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim. Sannan shine kuma ya zama Shehu Ibrahim ya samu ta babansa kuma ta Sayyidi Ibn Alhajj ɗin. Kaji yadda salsa, domin tsakanin rasuwar Shehu Tijjani da haihuwar Shehu Ibrahim shekara 120 ne. Shekara 120 cif bayan rasuwar Shehu Tijjani aka haifi Shehu Ibrahim. To shi ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, idan ana magana iliminsa, ai ka san magana ta ƙare ko? To saboda haka Shehu Tijjani wani irin bawa ne na Allah da Allah ya masa fice a ilimi. To ana gane malami ta hanyar almajiransa. Idan baka gane ta hanyar almajiransa ba, ana gane malami ta hanyar shi fatawar da ya bada. A samu wata baƙuwar magana ta zo, ba wai wacce dama an faɗe ta ba, a'a, wata baƙuwar magana a kawo ta gabansa ya yanke hukunci a kanta, fatawar tashi ta shiga wajen malamai, malamai su ji ta kuma su ban mai yanda ya yi ta. To wannan malami kenan, domin shi ya bada fatawa kaza, shi ya bada fatawa kaza. Wani abu garau ya faru lokacin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya shigo garin Fas, abin da ya fara zama a masallaci. Daga ƙarshe zaman masallaci ya mai sanadin har sarki ya san shi, saboda yana tafiya da almajirai da dabbobi da yawa. To da ya zo babban masallacin gari, da ya shiga, sai masu tsaron masallacin suka nemi cewa lalle ya tashi. Ya ce me yasa? Suka ce dabbobinka za su ɓata mana masallaci, za su dinga kashi, za su dinga fitsari. Ya ce iya zaman da zan yi a nan ba dabbar da za ta yi kashi ko ta yi fitsari. Sai ya ji kamar da gangan yake. Da aka kwana biyu ya duba ya ga ba ɗigon kashi ko ɗaya. To abin sai ta dama hankali, ya ga cewa to wannan ba ƙaramin mutum ba ne. To shine sai ya je ya gaya wa sarki, kaji kaji, ina tan dai babban malami. Sarki ya kirawo shi ya gaisa da shi. Ƙarshe dai aka ba shi Tijjani gida irin na sarauta ɗin nan, aka ce zauna a ciki. To amma duk da haka dai masallaci yake zama. To a irin wannan masallacin ana zaune, wata rana wani bawan Allah ya shigo masallaci, ya je inda ake kama ruwa, ya kama ruwa, ya dawo ya yi sallah. Bayan ya yi sallah shikenan, ashe da ya je wajen kama ruwan nan, ɗamarar shi da kuɗinsa yake ciki ya kwance ta ya barta a ciki. Sai da ya zo yana gama sallah sai ya shafa ɗamarar nan, sai ya ji babu, sai ya daka ihu kuwa. Ya ruga inda ya yi arwalar babu, inda ya kama ruwan babu, inda ya yi sallah babu. Ya yi ta sambatu a taimaka kaza kaza kaza. Sai wani ya kirawo shi ce ban Allah zo, me ka yada? Sai ce abu kaza na yada, kuɗi na ne daga cikin ɗamara. Ya ce ɗamara wace iri ce? Ce iri kaza ce, na ɗaure ta da kaza. Sai saka cikin rigarsa yana jawowa sai ba shi. Ya ce ita ce wannan? Ya ce a ɗaya ya rungume shi ya dinga murna, ya ce wallahi ɗan aljanna ne kai.
Ya ce idan ba ɗan aljanna ba ne kai, matata ta saku saki uku. Ai masallaci, haba malam, ai matarka ta ba ya san ɗan aljanna in ba Allah ba, ai matarka ta saku saki uku. To shi waccan murna ce ta ɗauke shi har ya faɗi haka. To kuma sai da ya wartsake ya ji kuma ya rabu da mata, kuɗi sun dawo amma ya rabu da mata. To kuma sai hankali ya tashi. Duk malamai suka ce ai da ya je malami ya tambaya, sai malami ya ce masa ai matarka ta saku, ba wanda ya san ɗan aljanna in ba Allah ba. Sai zan Shehu Tijjani aka haɗa Shehu Tijjani ya ce matarka tana nan, wannan mutumin ɗan aljanna ne, ai ɗan aljanna ne. Sai magana ta koma malamai cewa bakon malamin nan fa yana halatta haram, yana halatta haram. Me mutum ya saki matarsa saki uku kuma ya maida mai ita, matarsa ta rabu da ita saki uku. Ƙarshe sai aka je aka gaya wa sarki bakon malamin nan yana halatta haram. Sarki ya kirawo shi, ya aka yi haka? Ya ce eh, ai matar ta shi tana nan, shi kuma wancan nan aljanna ne. To wa ya sana? Ya ce a Allah ne ya faɗa. A kira wanda ya tsinci kuɗin. Aka kira wanda ya tsinci kuɗi. Kai ba ka son kuɗi ne ka ba shi? Ya ce ina so mana. Ya ce to me yasa ka ba shi? Ya ce tsoron haɗu da Allah. Ya ce to Allah ya ce fa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Sai fa da aka yi kus, ga zance daga Allah. To irin wannan fatawoyin, irinsu masu gigita hankali da gigita ilimi, Shehu Tijjani ya dinga yin su, kuma har zaman da ake zuwa yau babu wata fatawa da ya bayar aka ce bata yi ba a maida mai. Babu wata fatawa da ya bayar aka ce bata yi ba a mai. To kaga malami ne ta almajiransa, malami ne ta fatawoyinsa. Sannan aka ce in baka san malami ba to duba littafan da ya rubuta. Da yawan malamai suna, akwai masu ba da tarihin cewa Shehu Tijjani bai ma rubuta littafi ba, saboda hidimar da ke gabansa da tafiye-tafiyen da bai ba shi dama ya tsaya rubuta littafi ba. Wasu na ce a ya rubuta domin har sharhin Hamziya ma ya yi. To ala ayalin ko bai rubuta ba, shi littafin Jawahirul Ma'ani wanda aka sa masa gwalagwalan ma'anoni, wannan littafin ba wai littafi ba ne da ka san Jawahirul Rasail haka yake, ba littafi ba ne na fiqh ko na hadisi ko na ko a littafi ne na komai da komai. A cikinsa akwai tafsiri, a cikinsa akwai hadisi, a cikinsa akwai fiqh. Shi Ali Harazimi radiyallahu anhu shine saboda irin yadda yake ganin shi yana nuna gwaninta wajen amsa fatawa da huɗuba da jawabi da nasiha da wasiƙu. Shi kuma a matsayinsa na sakatarensa, to duk sanda ya ji an tambayi Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya ba da amsa, sai ya je gida sai ya rubuta. Duk sanda Shehu Tijjani ya wata huɗuba, sai ya je gida sai ya rubuta. Duk sanda ya wata wasiƙa, sai ya kwafe ta sai ya sa a ciki. Duk sanda ya yi tafsiri, sai ya rubuta. Duk sanda ya karanta da haka, sai da ya ga an yi wasu shekaru ya rubuta ƙaton littafi, sai ya ɗauko sai ya kawo Shehu Tijjani. Maganganun Shehu Tijjani ne a cikin zunzurutu da irin tambayoyin da aka yi masa. Sai ya ɗauko ya kawo Shehu Tijjani, ce me wannan? Sai ya ce maganganunka ne. Ya ce ya aka? Ya ce ai duk sanda kai rubutawa nake. Sai ce to ya baka gaya min ba? Ai a duniya babu wanda ya isa a ce komai na ya faɗa a rubuta sai manzo Allah. Ai da sai ka gaya min rubutawa kake dan in san me zan gaya ma me. Ya ce a ni dai kawai duk abin da ka faɗa kawai ne rubuta ne. Ya ce manzo Allah kaɗai yake da wannan iko. Ai da sai ka nemi izini na ka tambaye ni. Ya yi shiru, ya ce to je ka ƙona shi. Ya ce a shekaru aka yi kamar kalla a rubuta. Ya ce je ka ƙona saboda baka tambaye ni ba, kuma ba zan iya sanin me ka rubuta a ciki ba. Je ka ƙona. Tun da yana ganin ba da gaske ake, har da ya fahimci da gaske ake. Shehu Tijjani sa aka ƙone littafin. Bayan an ƙone shi an kwana biyu, sai ya kira sai ce Allah ya sa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzala ya mun umarni da a rubuta wannan. Ya ce ka gashi kuma na sa an ƙona. Sai ce a ai dama naka aka ƙona. Ya ce ai kwafi biyu ne, wannan da na kawo ma naka ne, ni nawa yana gida. Na san za a yi haka, na san wata rana za a nemi littafin nan. Sai ce to fito da nakan Sai a buga shi, sai kowa ya samu. Wannan shine Jawahirul Ma'ani. Amma shi Aljami'u na Muhammadu Mushiri, shi kuma shi yake ɗauke da bayanin tarihin Shehu Tijjani da ɗariƙar Tijjaniya da sharuɗanta da wurdanta da komai da duk abin da ya shafi Tijjani, shine Jami'u. Amma shi Jawahirul Ma'ani, shi Ali Harazimi ne ya rubuta na fatawoyi da Shehu Tijjani yake a kai. Abinda yake abin lura a nan shine, tun da aka fahimci wannan littafi shine kamar yake ɗauke da maganganu da bayanai na Shehu Tijjani, to nan ne su kuma makiya suka ga cewa ku ba mu littafin nan. Da aka ba su, suka yi abin da suka ga dama a ciki, aka zira wani abu, aka shigar da wani abu, aka caccanjiya wasu abu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin littafinsa Albayanu wat Tabyin, Shehu Ibrahim ya yi wani littafi sunansa Albayanu wat Tabyin akan ɗariƙar Tijjaniya da Tijjanawa. A ciki da ya zo magana akan Jawahirul Ma'ani, ya ce da Allah ya yi min tafiya zuwa Maroko, na je gidan Shehu Tijjani, wanda na samu halifa a wajen ya yi min babbar baiwa, ya ɗauko min asalin kwafin Ali Harazimi ya bani kyauta. Wannan kwafin na Ali Harazimi wanda Ali Harazimi ya rubuta da hannunsa, ya ce sai ya bani kyauta. Shehu Ibrahim ya ce da na dawo gida sai na ɗauko wanda na so a kasuwa, na ɗauki wannan. Ya ce sai da ta kai ina taɓa nan in taɓa nan, a haka har na sauka littafin, in duba nawa in duba wanda aka bani. Ya ce kafin in sauka na gamu da wurare masu yawan gaske wanda akwai su a nawa babu su a asalin littafin. Da yawa an zura maganganun da babu su a asalin littafin don a ruɗa a ce Shehu Tijjani ne ya faɗa. A ɗauko magana a ce Shehu Tijjani ya ce wannan wanda ake sayarwa a kasuwan nan, da yawa maganganun Shehu Tijjani ba ruwan shi da su, bai san su ba. Amma duk ana cewa to Allah ya sa shi kuma Shehu Tijjani sai ya yi wata magana wacce take mashahuriya. Wani daga cikin almajiran nan nasa sai ya tambaye shi, ya Shehu, ayyuku zabo alaika, nan gaba zai yiwu a faɗo ta magana ta ƙarya a ce kai ka faɗa? Shehu Tijjani ya ce zai yiwu, amma ga abu guda zan baku: idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shari'i. Duk abin da kuka ji an ce ni ne na faɗa, ba ni za ku duba ba, ku duba shi, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Idza wafaqa fa kuzu, in dai ya dace da ma'aunin shari'a to shikenan ku ɗauka dama shari'a ce ta saka ku. Amma idza khalafa, in kuka ji an ce na ce kaza, aka auna da ma'aunin shari'a aka ji bai aunu ba, ya ce fatruku, ku bar shi kawai. Kar ku yadda wani ya ruɗe ku da magana cewa ni ne na ce, bayan abin kuma ya saba da shari'a. Kowaye ya ce a ƙawalin ulama'i kulluha batilatun. Malami komai ƙasaitarsa, duk maganar da malami zai faɗa, shi wajen ya ce ɓatatta ce, illa kana mustanidan ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai maganar da take da dangane da manzo Allah. Amma duk ƙasaitar malami ya faɗi maganar da ta saba da ta manzo Allah, ya ce ku ban mai maganar shi. To kaga ta nan, idan kana da hankali, idan kana da adalci, za ka yi Shehu Tijjani uzuri akan duk wata magana da a ce Shehu Tijjani ya faɗa. To in ta dace da Alƙur'ani da sunnan manzo Allah, shikenan, dama ashe tabbatatta ce. In kuma ta ce bai ce kan ma a zo waje na, ba ni na faɗa ba. To kaga yanzu zancen ka ce ya ce kaza ko gashi abin sabo ne, to ko ba bai kamata ka kama shi da wannan laifin ba. Tunda dai Alƙur'ani muna ganin Allah shi ya saukar da Attaura, amma ku duba abin da Yahudawa suka yi ita, suka yi kace-kace da ita, ƙarshe suka ɓatar da ita ba. Allah shi ya saukar da Linjila, ku duba abin da suka yi a ciki, suka yi kace-kace da ita, ƙarshe aka ɓatar ma da ita, ma a maganar ma Zabura. To Alƙur'ani Allah ya ce abin da aka yi a Taura, abin da aka yi a Linjila, ba zan bari a yi shi a nan ba. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da agwa, kuma mu za mu tsaya. La yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. To Alqur'ani sai ya zama ya samu kariya, amma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su samu wannan kariyar ba. Hadisai na ƙarya sai da ta kai kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka bar duniya, suka bar jin daɗin duniya, suka bar komai. Ya zama da Imam Bukhari wato saboda Tsayawa akan sunnan manzo Allah da yi mata aiki. A bakin hanya fa yana tafiye ya faɗi, ya suke, ya faɗi ya mutu, kuma a gaban 'yan sandan da suka zo kama shi. An koro shi daga Naisabur, da an kore shi daga Bukhara, ya koma Naisabura, ya zauna a Naisabura. Sarkin Naisabura ya sa a kama shi ko ya ban magari. Ya gudo ya dawo Bukhara. A Bukhara aka ɓoye shi, amma sai da hukuma ta ji labarin inda yake, aka zo aka fasa gidan, aka ce a fito da shi. Aka fito da Imam Bukhari akan hanya, a tasa shi gaba za a kai shi wajen hukuma. Ya ce ya ji haki, aka ce to a tsaya ya huta. Da ya zauna gefen hanya nan ya ɓingire ya mutu. Wannan Imam Bukhari da muke ji, a gefen hanya ya faɗi ya mutu, bai mallaki komai ba. To kamar yadda ya yadda akan haka ya tsaya ya ƙare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gano hadisai sahihai ingantattu, Musulun ma ya tsaya. To haka shi kuma Abubakar Ibn al-Jauzi, shi kuma ya ce yanda su Bukhari suka gama rayuwarsu akan nemo hadisan ingantacce, ni kuma zan ƙare rayuwata nemo hadisin ƙarya. Shi duk inda ya je ba ingantaccen yake nema ba, na ƙarya yake nema. Abin da yasa ya ce kasu tarwatse, in haɗe su wuri ɗayan ce ga suna, duk wanda ku ji a nan na ƙarya ne. Yanda aka nemo na ingancin haka aka nemo na ƙarya. Saboda me? Hadisi ma bai kuɓuta ba, ina maganganun bayan Allah. Kuma duk so ake ai a ce ma sun ce kaza, dan ya zama na kai in baka da hankali, kai wawa ne, ka zage su da wannan magana. Ya zama na baka amfana da su ba da wannan magana, baka shirye da shirye su ba da wannan magana. Saboda haka sai a kamfato wata magana wacce hankalinka ba zai iya kamawa ba, a ce to su suka faɗa. Kai kuma kawai sai ka hauka ce to wani ya zama kafir, ya zama shi tunda ya faɗa. Shin ya faɗa, bai faɗa ba, ƙarya aka yi, ba ruwanka, kawai ya zama kafiri, ya zama mushriki. Inda kana da hankali, mutumin da kasancewa manzala ma an masa wannan, an ƙirƙirar masa wannan, sahabbai an ƙirƙirar musu wannan, duk malamin da ka sani in dai yana da ƙabuli a wajen Allah, to an dasa masa maganganun da aka ce shi ya faɗa bayan bai san ya faɗe su ba. Abin nema a nan, kai iya abin da ka san ya dace da Allah da manzo Allah daga bawan Allah, ɗauki iya nan. Sauran duk abin da aka faɗa bai shafe ka ba, ba ruwanka, ka kama yin wannan. To shi yasa wannan littafin Jawahirul Ma'ani da yawa za ka ga wanda suke son su shi inkari ga bawan Allah ba matsala ba ne. In ma ba munkiran sai aka kaman ba bawan Allah ba ne. A inkarin wani, kamar na sha faɗa ne cewa shi yana ga mana cewa kamar wuta ce a jikin mashin. Kaga wuta ƙonawa take, amma gwargwadon yadda wuta ta yi yawa a jikin mashin, gwargwadon gudun shi. Da an rage wuta sai ya daina tafiya, har kuma da wutar ta mutu sai mashin ɗin ya tsaya. Amma kuma wutar ba ta cutar na kan mashin ɗin. Tana cutar shi? Ba ta cutarsa. To haka bayan Allah suke da maƙiya masu aibata su, su suke ƙara sa musu gudu tafiya wajen Allah. Ba za su cuce su da komai ba. Amma abin tausayi, wanda shi bai san ina aka nufa ba, ya je ya faɗa ramin da la yastabil nasu man fiha hawa. Duk mai ran da ya faɗa nan ba a zaton zai rayu. Amma dama ai yana daga cikin sifofin Shehu Tijjani cewa Allah bai taɓa yin wani mutum da zai gamu da inkari da ƙiyayya irin yadda ya gamu so daga cikin waliyai. A waliyai babu wanda zai haɗu da irin abin da zai haɗu shi na inkari, domin babu wahalar da ba a sha ba, babu inkarin da ba a yi ba, babu maganar da ba a faɗa masa ba. Amma wannan ta hana shi shuhura. A yau a duniyar musulmi ba mutumin da yake da Allah ya ba mabiya irin Shehu Tijjani. A duniyar musulmi gabaki ɗaya ba wani mutum ƙwaya ɗaya da Allah ya bashi yawan almajiran da Allah ya ba Shehu Tijjani. Kuma kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa, khilli sahaban furala, Allah ka bani almajirai mafifita maɗaukaka, wanda kowannensu in an nuna shi ya isa ya zama tsauni. To Allah bai hakan ba? Ka duba a garin kuma na khilli sahaban furala, Allah ka zaɓa mun almajirai manya ƙasaitattu mafifita. To idan Allah ya baka babban mutum ya karɓe ka, don wani shashasha ya ce ba ruwan shi da kai, ina ruwanka? Ai duk wanda ka ji Allah ya jarraba da ƙin bayan Allah, To in ka kalle shi za ka ga makaskanci ne. In a lokacin ma kana ganin kamar wani mafi, yanzu duk wanda suka shuhura da ƙin Shehu Tijjani da ƙin almajiran Shehu Tijjani, ko ba mu gani a wani gari ba, ai a garinmu muna gani mutum ya gama shuhurarsa ko a rayuwarsa ko bayan rayuwarsa, in ka je sai an ce nan ne fa gidan shi, ba alamar ma an taɓa zama. Suna nan kuma an gani. Saboda me? Luhumul auliya'i masmuma. Luhumul auliya'i, naman waliyai guba ce da shi, in ka ci sai ta kashe ka. In ka ci sai ta kashe ka. Da zarar ka fara aibata su, to kana ganin cin nasu, zagin su kamar sauƙi ne, wannan guba yana kama ka, ba abin da zaka gare sai dai ka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzo Allah ma bai isa ba. Daga nan kuma sai ka tunkari Allah, kuma tun can ka ciwo wannan guba. To Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, bayan wannan a matsayin wilaya ya kai abin da ake ce masa khatimul awliyai. Abin da ake cewa khatimul awliyai ba ana nufin daga kansa an daina yin waliyi ba. A'a, khatimul awliyai a waliyai wanda suke san harkar su sun san harkar. A waliyai maratibu ne, hawa hawa ne. Kamar yadda ka san annabawa, Allah ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. To kuma haka ma a duniyance ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wato wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'din darajatin liyattakiza ba'dukum ba'dan sukuriya. Allah ya ce mutane ma haka kawai kowa mun aje shi matsayi matsayi. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din wa lil akhirati akbaru darajatin wa akbaru tafdila. To haka a waliyai abin su ma matsayi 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 ne. To akwai matsayin da ake kiransa suna ne khatimul awliya. Idan baka san terminologies ba da istilahat na waliyai, ba za ka gane me suke nufi ba. In ka ce khatimul awliya daidai yake da khatimun nabiyina, babu annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ma'anar khatimul awliya, babu wali bayan, ba haka ake nufi ba. Zaka ji kalma a nan ma'anarta daban, a can kuma ma'anarta daban. Misali, ja'izi, in kana karatun fiqh, in aka ce ja'izun, kana karatun Ahalari ko Risala, me aka ce? Ya halatta, ja'izi. In ka buɗe a Hayatul Islam ko sauran littafan tauhidi, in ka ji an ce ja'izi, wai zai yiwu, shine ma'anar ja'izi a tauhidi, zai yiwu. Amma a fiqh ba ya halatta. Kaga ja'izi ma'anar shi daban a nan, ja'izi ma'anar shi daban a nan. A fiqh in aka ce wajibi, wajibi ma yusabu ala fi'li wa yu'aqabu ala tarki, abin da in baka yi ba Allah ya ma azaba, in kuma kai Allah ya baka lada, shine wajibi a Risala da Mutasar da Ahalari. Amma in ka je Hayatul Islam da Zubda da Ummul Barahin, in ka an ce wajibi, ma la ya tasawwaru fil aqli adamuhu, shine wajibi. Kaga wajibi a nan daban, wajibi a nan daban. Saboda haka idan baka san yadda zaka fassara maganganunsu ba, sai ka je ka ko Alqur'ani larabci yanda yake, wato ja kawai, ja ba ma wasali ba, ja kamar mu yadda ka san cewa baba baba, mai bambanta su ba ja ba? Can aka ce ba ba, nan kuma baba. To a larabci ja nan aka ce maliki yawmiddin, wasu ka ce maliki yawmiddin, kowane da ma'anarsa. In ka ce maliki ma'anarsa daban, in ka ce maliki ma'anarsa daban. To idan baka ƙoshi a larabcin kansa, sai ka je ka fasara abin da ba haka ake nufi ba. Ranar nake gaya su cewa rashin fahimta, wai mutum da ya ga gwangwanin ko shelters ne ko menene ana sayarwa, sai aka duba aka ce, sai duba gwangwanin sai ka rubuta "Shake before use", girgiza kafin ka kai amfani da shi. Sai ya ajiye, ya yi rawa, ya yi rawa, ya yi rawa, ya yi rawa, sannan ya ɗauka. Shake, girgiza, before use, kafin ka yi amfani da shi. Sai ya ajiye, ya samu fili, ya girgiza, ya girgiza, sannan ya ɗauko kuma zai yi amfani da shi. Kaga fassara waye.
Kuma haka aka rubuta, amma fahimtar ba haka ake nufi ba. To da yawa maganganun bayan Allah ana son a aibata su, sai a ce haka suke nufi. Idan sun ce ƙaumu, sun ce nasu mutane. Idan a sufawa suka ce nasu mutane, ba nasu ta larabci suke nufi ba. Wannan nasu mutane a waɗancan ɓangaren, wanda duk ba su ba, ba mutane sunansu ba, ko da mutanen ne. In sun ce halara, me ake yi da halara? Muridi, shehi, waye shehi? Dattijo mai furfura ko malami? To ba malami ake nufi ba, ba dattijo ake nufi ba. Su akwai mutumin da suke cewa shehi, sai yana da wannan, sai a fasa, sai ka je littafansu za ka gane in sun ce shehi me suke nufi. Saboda haka da aka ce Shehu Tijjani khatimul auliya, ba kana daga waje can ba za ka ce a kaza ake nufi, sai ka zo an ce in sun ce khatimul auliya me ake nufi, me suke nufi? Shine wali na ƙarshe, ma'ana a Hausance ka ce falke, wanda zai ɗibi mutane ya kai su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo bayan shi sai dai ya ɗiba ya kai wa wani, wancan ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai zo bayan Shehu Tijjani, babu wanda zai zo ya ƙara yin ɗariƙa kansa. Daga kan ta Shehu Tijjani an gama ɗariƙo. Daga kan ta Shehu Tijjani an gama ɗariƙo. Babu wani da zai zo da wata ɗariƙa bayan ta Shehu Tijjani. Ko ya zo a gidansu za a yi kawai, kuma ba inda za ta, kuma ba za su samu fatahi ba, ba za su samu. Kamar Allah ne da ya ce ba za a ƙara annabi bayan manzo Allah ba. Wasu sun ce su ma annabawa ba ne? To annabta ta yiwu? Har mata sun ce su ma annabawa ne. Saboda haka ko yanzu ma za a iya samun wani ma ya ce ni ma na yi ɗariƙa ta shirme ce irin ta ya yake da suna Musailamatul Kazzab ce. To shine ma'anar khatimul auliya, falke na ƙarshe a fadar waliyai. Su ma a sana abin su suka san harka, su suka san. Kuma babu wani waliyi da zai hau matsayin da ya hau. An gama wannan, an gama wannan, ya samu wannan madadin, wanda wannan wata magana ce da ta shafi su waliyai, su karatu ne mai faɗi, su suka san faɗinsa. Wannan kenan. Abinda ake nufi, Shehu Tijjani, ɗariƙar Tijjaniyan nan, abinda manzo Allah ya bashi lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Duk ɗariƙu da ka sani, kowace ɗariƙa tana da salsala har ya zuwa manzo Allah, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane, har ya zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗariƙar Shehu Tijjani ita ba ta da wannan salsala. Ita daga Shehu Tijjani zuwa manzo Allah ƙuru-ƙuru, shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk sauran waliyai ta tafi salsala su har ya zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta Shehu Tijjani daga shi ne zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba shi lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ta biyo marahil kamar yadda ka san ko da sallah ta biyo marahil. Da lazimi kawai ake, daga baya aka ƙara da wazifa, aka ƙara da zikirin juma'a. Amma dai lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wa'annan abin guda uku, su kuma a cikinsu abu uku kawai ake: istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Wa'annan abubuwa guda uku su ake yi a lazimi, su ake yi a wazifa, su ake yi a zikirin juma'a. Kuma wannan abin shine ake kira ɗariƙar Tijjaniya, in dai ana yin shi da izinin Shehu Tijjani. Duk wanda yake yin wannan shine Batijjani, ko da baya yin komai na azkaran waliyai. Amma duk wanda baya yin wannan, in duk azkaran waliyai kana yin su, ba Batijjani bane kai. Wannan shine Tijjaniya: zikirin juma'a, wazifa, lazimi, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Wannan shi kadai. Duk wani abu komai tsarkinsa, to shi daban, Tijjaniyar daban. Wannan shine Tijjaniya. Duk sanda ka ji, shi yasa zaka ji shehunanmu a rediyo, a loudspeaker ana faɗa wannan iyaka kenan. Dole ya ce a bani Tijjaniya, zaka ce lazimi da wazifa, zikirin juma'a, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan tashi. Banda wannan babu wani, babu da wani sirri da sai an shiga ɗaki da kai a raɗa ma a kunne. Babu. Duk wani abu da ka ji ba wannan ba, to sunan shi babin tasawuf. Wannan babi ne mai faɗi, kowa ma yana yi.
Kowa da irin hanyar da ya ɗauka. Ko kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa, za ka iya tasawufu, za ka iya zama sufi, ba sai ka yi Tijjaniya ko Ƙadiriya ba. Za ka iya zama sufi, tsarkake zuciyarka tsakaninka da Allah. Wannan wani abu ne, ta yaya za ka bi? Wani ya bi ta nan, wani ya bi ta nan, wani ya bi ta nan, wani ya bi. Tabayanatil ahwalu wal maqsidur rabbu. Duk kowa ga ta inda ya biyo, amma manufa ƙwaya ɗaya, Allah aka nufa. Saboda haka shi wannan malamin abin da yake cewa a yi kaza, a yi kaza, akwai ɗariƙar da karatun Alƙur'ani kawai ake, akwai ɗariƙar da tasbihai ake. Shi Shehu Tijjani ce a ni a yi istighfari, a salatin Annabi, a yi la ilaha illallah, amma duk ma'ana ya za a yi a sada ka da manzala, manzala ya kai ka wajen Allah. Wannan ne. Saboda haka tarbiya a babin tasawufu take, ba a cikin Tijjaniya ba, sharaɗi ba ne a cikin Tijjaniya. An gane? Za ka iya zama batijjani har ka mutu kuma batijjani ne kai baka yi tarbiya ba. An gane? Saboda cikin sharaɗin Tijjaniya babu tarbiya. Istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, lazimi da wazifa da zikirin Juma'a, wannan ita ce Tijjaniya. Ita ko tarbiya tun kafin Shehu Tijjani ake ana yin ta, tun kafin Shehu Tijjani yake ana yin ta, kuma har gobe ma ana yin ta. Hanya ce ta ƙara tsarkake zuciya da ambatan Allah, da sada bawa da ubangijinsa, da yaye masa duk wani abu da zai iya raba shi da Allah. Shine ma'anar tarbiyya. Bayan rayuwarka, sanda kake a lahira, ka zo cikin mahaifiyarka, baka san kowa ba sai Allah. Allah ya ce za ka tafi, ba za ka bauta wa kowa ba sai ka ce ka ɗau alƙawari ba za ka bauta wa kowa ba sai shi. Kana zuwa nan duniya ko ka haɗu da shaiɗan a darano, abubuwa na duniya suka sha makance ka, har ta kai ma sai ka manta Allah, wai sai an tuna ma. To shine su kuma sufaye sai ce ba yanda za a yi a dawo da kai farko, sai a haɗa ka da zikiri. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wato ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Da zikiri ne zukata suke nutsuwa da Allah, su koma wajen Allah. Saboda haka su ba sai su haɗa ka da zikiri, kai ta zikiri. Wannan zikirin da zaka dinga yi shi zai dinga kankare bawon hijabin da shaidan ya ɗora ma ya mantar da kai Allah. Wannan zikirin da manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa komai yana da magogi, abin goge zuciya shine zikiri. To sai a laƙana ma zikiri, sai kai tai, kai tai, kai tai, kai tai, har hatta ya uda ila safa'i kama budi, har zuciyarka ta koma garau kamar yadda take da. Sai a same ka ga da girman ka ba jariri ba, amma zuciyarka ta koma fes tsakaninka da Allah, baka kallon kowa. To wannan abin da sufaye suke tun kafin Shehu Tijjani ya zo ana yi, kuma a kowace ɗariƙa ma ana yi, kuma ko ba a ɗariƙa ma wanda ya zai san cewan wato zai kama hanya zuwa ga Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim yake cewa inni zahibun ila rabbi, zan tafi wajen Ubangiji na. Allah ya ce to fattabi sabila man anaba ilayya, in zaka zo wajena biyo wanda ya biyo ya riga ka tahowa. To saboda haka dan a fahimta, ita tarbiyya sufanci ne, kuma hanya ce ta tsarkake zuciya zuwa ga Allah. To babu laifi ga wanda yake batija ne kuma ya ƙara da wanka, ya tarbiyya, kuma ya ƙara sanin Allah da sauransu, amma ba sharaɗi ba ce a cikin Tijaniya. Ina fata an fahimci wannan. Ba kuma Shehu Tijjani ba ne, kamar yadda na gaya muku, Shehu Tijjani kafin ya zo da shekara 200 ana salatul fati. Saboda haka ba shi ya zo da salatul fati ba, kuma ba Shehu Tijjani ba ne ya kawo tarbiyya. Kafin ya zo dama ana yi. Sufanci ne, ɗariƙa ce ta sufaye, hanya ce ta sufaye, suna yin abubuwan su yanda ya dace. To wannan kenan. Abu na kusan ƙarshe da zan ce za mu magana a kai shine dama kusan kamar mun ɗan taɓa magana irin abin da yake faruwa yanzu a zamanin yanzu, a ɗauko magana a cikin littafin Shehu Tijjani ko littafin wani shehu daga cikin shehunanmu, a ce gashi ya ce kaza, saboda haka ya zama kafiri. A'a, ba a haka. A gwaro-gwaro ma, ba ma wai a ce tasawuf ko wane ne ba, in dai Allah kake nufi, ka ji wani musulmi ya faɗi wata magana da kai a iliminka wannan magana kuskure ce, to bai kamata in dai adalci kake nufi ya ji ka a midiya ko a gidan rediyo kana kafirta shi ba. Sai ka yi wuta kakka ka zo ka ce wata magana na ji ka faɗa, shin gaske ne tukun ka faɗe ta, ka ce kaza? To ai in haka in ya ce eh ni na faɗa, to ai ko wannan maganar ta saba da addini, domin kaza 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 kaza. Sai ka gama da shi sannan ne in ma kana sha'awa a ji ka a rediyo sai ka ji. Ba kawai ka ji labarin ai ya ce kaza, sai dai ya ji ka kana cewa ai shi kafiri ne.
Daga cikin malaman, na taɓa baku labari in ba manta kuka ba, ina zaune a wajen wani zai same sai ke cewa, "Karmakallawa, wata magana na ta tada min hankali." Wannan a gabana aka yi, ba ma a littafi na karanta ba. Ya ce wata magana ne ta tada min hankali. Ya ce, "Wace magana ce wannan?" Ya ce, "Kuma an ce kai ka faɗe ta." Na ce, "Ƙarya ne, baka faɗa ba." Kaga shi wannan saboda yana da adalci, yau takakka ya zo samu har malam. Ya ce maganar ba ta mai ba saboda ya ji ta saba da shari'a, kuma an ce wannan malamin shi ba shi yasa ya zo. Ya ce, "Me aka ji an ce ma na faɗa?" Ya ce, "Ka ce Allah bai taimake ka ba, Allah baya taimakon ka, haka na ji an ce ka faɗa." Sai ce, "Au, haka ne, na faɗa." Ya ce, "Ka faɗa?" Ya ce, "Eh, na faɗa, Allah baya taimako na." Sai da hasha. Ya ce, "Ni a wajena duk wanda ka ji ya ce an taimake shi, to an cika mai ne, ya ɗan fara aka cika mai. Ni ko Allah gaba ɗaya yake mun, ba na wani. Ai wanda ka ji an ce an taimaka mai, ya ɗan yi wani abu sai aka yi mai wani abu, to sai aka taimaka mai. To ni ko Allah ba nawa, komai nashi ne, shi yake yin komai." Ya ce, "Awo." To kaga sai suka samu saɓani wajen fahimtar ma'anar taimako. Shi ma'anar taimako a wajen malamin daban, ma'anar taimako shi kuma a wanda ya ji daban. Saboda haka shi ya ce, a taimako, ni fasarar taimako a wajena, ka yi wani abu a taimaka ma, a cika ma. Duk wani an ce an taimakawa ne, to an same shi cikin aikin ko yana yi wani. Ya ce, a ni ko tsakanin da Allah ai bayan da komai shi yake yi. Saboda haka zancen ya taimake ni ma ai bai taso ba. To kaga wannan shine adalci. Idan ka ji an ce wane ko su wane sun ce kaza, in dai addini, in dai maslaha kake nema, to samai suka ce, wai meye bayanin wannan magana? Gaske ne ma kun faɗa? In kun faɗa kuma me kuke nufi da faɗa? To wannan shine adalci. To ballantana kuma sai ka ga mai maganar bai ma iya karatu ba, bai ma iya karatu ba. Domin duk yawanci masu maganganun nan, kamar yadda na gaya muku cewa shi fa karatu, wato aka ce ba a sha masa lahaula ko yunwa ce ake ce ba a sha masa lahaula. To karatu sai da yi fa, sai da yi, sai ka yi fa. To da yawa mutanen nan, wato yadda ka san tantabaru, tantabaru ake cewa, ina ne irin wanda ba su da uba ɗin nan, wanda tsuntsaye ne, kajin gona ne ko kajin gidan gona ne, ai su ne ba su da uba ko. To mutane ne ga sunan duk sun zama malamai, amma in ka ce waye malamin ku, ba wanda zai faɗa. Duk garin nan ba malamin su, amma ko malamai ne, malamai ne duk wannan malaman na zamani. In ba malamin su a garin nan, kowa haɗuwa da shi aka yi a kasuwa ya zama malami. Da sai ka tambayi cewa shin wai kai wani malami ne ma shaida cewa kai malami ne? Imam Maliku ya ce, ku ba gani ina karanta wannan, wallahi sai da malami 70 ya min izini ya ce in karanta sannan na fara karantawa. Malami 70, in ji Imam Maliku, ya ce ya min izini ya ce in karanta sannan na fara karantawa. To ga sunan kowa za ka ji an ce daktawa na daktawa na daktawa ne, amma kowa shi wannan a gari kaza yo, shi wannan a gari kaza yo, shi wannan a gari, ba malamin su a nan garin. Saboda haka yadda ka san kajin gidan gona ko kawai ganin su aka yi sirrika, amma ba mai malami. To ballantana ma ka ce mutumin nan yayi karatu, yayi karatu domin ga malaminsa. Domin sai an san malaminka, an san makarantar da in ko dan makarantar zamani ce, kowa ya san ba a karatu a nan. Ba yanda za a yi karatu a makarantar zamani, ba zai yiwu ba, domin babu littafin da za a saka a farko a kai ƙarshe. To duk ba za ka karanta littafi daga farkon zuwa ƙarshe, ta za ka zama malami? Ai ba a zama malami a nan, sai dai a zama kawai mai certificate, kuma wanda ka ga dama ka faɗi abin da ka ga dama. Saboda haka ƴan uwa, ina son mu ƙara nutsewa da zuciyarmu, nutsar da zuciyarmu. Allah ya ba mu wannan bawan Allah wanda babu wani wanda za a ce mu musanya da shi, domin duk wanda za a musanya mana da shi sai an gaya mana kwalitinsa, ta yanda mu aje wannan mu ɗauke shi. Shi dai ya gaya mana cewa abin da duk ya faɗa mana, in har muka ji ya saba da Allah da manzansa, to mu aje.
Ballantana a ce wani waje ya kai mu. Kuma abin da ya faɗa ɗin, istighfari da salatin annabi da la ilaha illa, ba mu ji abin da ya saba ba. Ba mu ji abin da ya saba ba. Maganganun sufanci ko suna nan jibge. Mutum in ya tumburin batsa, ba abin da ba zai faɗa ba a sana'arsa. Duk muna ganin masu sana'o'i suna faɗin haka. A sanin Allah mutum, na sha gaya muku magana Harisu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wa Harisu, "Kaifa asbahta ya Haris?" Manzo Allah ya ce, Harisu ya ce, "Asbahtu mu'minan haqqan." Manzo Allah ya tambayi Harisu, ya kawai gari? Gaisawa ce za a yi, amma shi Harisu ya ɗau wata hanya. Maimakon irin gaisa ce asbahta bi khairin wa afiya, sai ya ce mu'minan haqqan. Sai manzo Allah ya ce, to tunda kai haka, kowace magana akwai hakika da yasa aka faɗe ta. Me hakika? Yace ai abin sallallahu alaihi wasallam, ni yanzu daga nan ɗin inda nake wannan magana, wato ina hangen aljanna da abin da ke cikin ta na ni'ima, kuma ina hangen, ya ce kai, hatta ihun da ƴan wuta suke ina ji. Manzo Allah bai ke gayawa, ya ce ihun da ƴan wuta suke yi ma ina ji, kuma yanzu daga nan ina rasulullah ina ganin da zan daga kaina zan yi hangen al'arshi. Haka fa Harisu ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma duk abin da aka ce wali yayi da sunan karama, da sunan karama, to zancen ka ce dan me? Ita dama karama littafi ake budawa? Ai ba littafi ake budawa ba. Abu ne abin da ba zai yiwu ba a yi, ko abin da ba zai faɗu ba a faɗe shi, shine karama. To waliyan nan ba abin da ba sa yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu a bisa gwadaban su, Allah ya hana mu zamewa. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseeran la yabadan abadan ila yawmiddin. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ja kwana. Tun magabata. Alhamdulillah.